Sara da sassaƙa bai hana gamji tofo. Kowane tsuntsu aka ce kukan gidansu yake yi. Mun gode Allah da ya yi mu al'ummar Hausawa, da kyan ɗabi'a aka gane martabar Hausawa. A ko da yaushe Allah nake tasawa farko, domin ina so lamarin da zan yi yayyo ƙarko, in rera waƙa jama'a su ji ta tayyo danko a zuciyarsu su gane martabar Hausawa. Ya Rabbi Allah, tsira da ɗaukaka da salati, ƙara ka ninka wa Rasuli sayyidi sadati, mata sahabbai na sahar da aka alil baiti. Ya Rabbi Allah, daraja gare su kai ta daɗawa. Da sallama ta na taho gare ku ya al'umma, batu akan harshen Hausa zan karanta nima. Harshe na alfarma har da ɗaukaka mai girma, mun gode Allah da ya yi mu al'ummar Hausawa. Harshen mu Hausa a ko'ina ana koyan shi. A duniya yau jama'a suna ta amfanar shi, a jami'o'i na duniya suna tattalin shi, sun gane daraja da martaba a gun Hausawa. Harshe na Hausa sauƙi gare shi kuma ga daɗi, batun fasaha sararinsa ko'ina ya yi faɗi. A gun azanci harshen ta ko'ina ya yi garɗi, mun yo kirari jama'a ku zo ku zam dubawa. Harshe na Hausa mai mai da ɗan wani ya zama nasa, harshen da ba tsaki babu tsangwama a cikinsa, harshen da sauƙinsa ya sa ake ta yin rububinsa, dukkan ƙabilu sun jinjina gurin Hausawa. Riƙo da al'ada an faɗa a harshen Hausa, riƙo da addini shi ya raya tushen Hausa, dukan sarauta an ganta ne a turbar Hausa, a kulli yaumin daraja tana ta bin Hausawa. To ‘yan uwana jama'a da ke ta saurare na, wannan batun harshe ne ku gane baitocina. Batun Bahaushe zan yi shi nan cikin waƙe na domin mu gane daraja da ɗaukakar Hausawa. Farko Bahaushe an san shi ne da halin himma, a gun kawaici ya taka martaba mai girma, a gun mutunci ya saba taimakon al'umma, da san mutane aka gane martabar Hausawa. Dukan ƙabilu sun taru ne a gun Hausawa, halin Bahaushe ya zam fa ba abin kushewa, a gun fatauci, noma da ayyuka na ƙwarewa, an ba da shaida kullum a rayuwar Hausawa. A kan batun ilimi dole ai kiran Hausawa, ƙira da saƙa jima ku zo ku zam dubawa, rini farauta su har gini muna birgewa, a kasuwanci ƙima tana gurin Hausawa. Lauje, fatanya, garma da ayyukan wanzami, aska ta yankan beli da gyara kan limami. Lalle Bahaushe ya sana yana cikin takarimi, tilas magauta su hassada gurin Hausawa. Akwai maharba har ma da masu aikin gona, akwai mahauta matsayinsu ya fice hangena, da ɗan magori mai ba da magani a ganina, tilas mu gode Allah da ya yi mu Hausawa. Muna da harka ta biki da ƙara danƙon ƙauna, domin mu raya zumunci kowa yana yin murna. Mu taru mu yi wasanni a yo kiɗa da ganguna, da san mutane aka gane juriyar Hausawa. Wannan fa waƙa jama'a ku ɗan fa gafarce ni, na yi ta ne a taƙaice saboda babu sukuni. Sannan ina ta gudun kar mahassada su tsane ni, domin fa na yi bayani akan batun Hausawa.
Taro na makon Hausa abin zuwa a yi murna, taro na sada zumunci da ƙara danƙon ƙauna. Da al'ummar Hausawa a ko'ina muka zauna, da kyan hali dai aka gane martabar Hausawa.